Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Rina, littafi na ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina gode masa da ya bani ikon kawo muku wannan littafi mai suna Gidan Rina, kuma ina neman gafararsa, haka kuma ina neman taimakonsa, ina neman tsarin Allah daga sharrin mutum da aljan. Allah ya ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja, ya sa muna cikin wanda zai ceta ranar alkiyama. Amin. Littafin Gidan Rina, littafin da ya samu rubutu daga Shehu Aliyu Jidda. Wato Hauwa'u Shehu Aliyu, Jidda Aliyu kenan, wanda ta rubuta muku littafin Ni da Ya Habib. To, sadaukar da littafin baki ɗaya ga masoyanta masu son littattafan da ta rubuta a ko'ina kuke a faɗin duniya, ta sadaukar da labarin gare ku. To, farkon labarin shine kamar haka. Abuja, Maitama, ƙarfe 10:48 na safiya. Hajiya Zaituna tana zaune ne akan ɗaya daga cikin lumtsatsu-lumtsatsu royal chairs da suka ƙawata tanƙamemen sitting room ɗinta, mai kama da na president saboda girma da ƙawutar shi. Kyakkyawar mace mai cikar halitta, farasol da ita, kallo ɗaya za ka yi mata ka gano buzuwa ce. Shekarunta na haihuwa ba za su zarce 52 zuwa da uku ba. Jikinta sanye da shadda Kampala orange in color irin na ƙasar Mali, sai ƙyalli da ɗaukar ido take. Wuyanta da tsintsiyar hannunta haɗe da yatsunta sun sha ado na gold ƙirar Dubai. Duk da kasancewar shekarunta sun tafi, hakan bai hana ta fente fuskarta da makeup ba. Duk uban ado da ta caɓawa baya hana fuskar ta bayyanar da tsantsar damuwa da take ciki. Ji take tamkar ta ɗaura hannuwanta a ta kurma ihu. A zahirin gaskiya yau ta kasance rana mafi muni a rayuwarta, rana ce da za ta ruguje mata burinta na tsawon shekara da shekaru masu yawan gaske. Ba ko shakka wannan ita ce the most terrible day a rayuwarta. Wani kafirin goron numfashi ta sauke, kamar wance ta yi gudun ceton rai. Babban tashin hankalinta bai wuce aure da mijinta Alhaji Muhammadu Ardo yake so ɗanta Aliyu ya yi ba. Duk duniya ba abin da ta tsana irin Aliyu ya yi aure, abin da ba ta fatan faruwarsa kenan. Duk da ta san ɗan nata ya fi tsanar aure, ko kalmarsa ma baya so a ambata. Kai, in taƙaice muku, ko kalmar aure baya buƙatar ambata masa. Shi yasa duk lokaci da ta tuna da hakan sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Sautin muryar mijinta ta je yana kiran sunanta, zuciyarta na buga very fast, babu shiri ta miƙe tsaye har ma tana haɗawa da ɗan sassarfa. Kirjinta yana bugawa tap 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 tap. "Alhaji, har ka fito?" Ta faɗa cikin rawar murya. "Eh, na fito. Kin san jirgin ƙarfe 12 ne za mu bi ko? Kuma ma sai mun biya ta gidan Alhaji Yusuf saboda tare ma za mu tafi. Suraj kuma na yi waya da shi ma ya ce min wai mu haɗu a airport. Ina Sultan? Ko har yanzu ma bai gadi fitowa ba ko? Su yake sai ya ɓata mana lokaci, na ga alama." A zuciyarta, ajiyar zuciya ta sauke cike da fargaba ta ce, "Alhaji, akwai matsala fa." "Matsala kuma?" Ya faɗa yana mata kallon mamaki. "Eh Alhaji, Sultan baya gidan nan. Ni ma da asuba na ga text ɗin shi ya wuce Scotland. Ashe ya yi booking ɗin jirgi da asuba suka ɗaga." "Kai? Ya isa?" Alhaji ya daka mata tsawa, a zarzane ta ja da baya. Cike da zallan masifa ya fara faɗin, "Ni Sultan yake so ya kunyata? Ni yake so ya mayar ƙaramin mutum? To wallahi bai isa ba. Bai isa ba, yayi kaɗan. Wannan shine karo na huɗu ina nema masa aure yana ruguza shi. Da izinin Ubangiji a wannan karon auren nan bai lalace ba, ko don albarkacin addu'a da ake mata a kansa. Insha Allah auren nan baya lalacewa. Na rasa me ke damun shi da ya tsani ya raya sunnan ma'aiki. Amma ba laifinsa ba ne, duk abin da yake yi a gidan nan ke kike ɗaure masa gindi. Daga ke har shi a sannu ma zan yi maganin ku. Tafiya Yola na nema masa aure babu fashi sai na je. Ba Scotland ya tafi ba, in ya iya tafiya ma ya tafi birnin Sin, duk uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya a wurina, dan babu ruwana. Na tabbata ba wani Scotland da ya tafi, ina ma barin gidan nan zai dawo cikin gidan nan. Ki faɗa masa ya gama karye kwane-kwanensa, karyayyakinsa, yawonsa, iskancinsa gaba ɗaya za mu haɗu da shi. Sai na ci uban shi, ba dai ni ya wulaƙanta ba, ki tabbatar masa da abin da na faɗa." Cikin kwantar da murya irin na mace mai biyayya ga miji, Hajiya Zaituna ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, ka bi komai a hankali. Ni sai nake ganin ma kamar akwai matsala da take hana shi aure fa." Ke, buƙatar al'amura, rufe min baki da Allah munafukar banza. Har ma ni zaki wani kawo camfe camfen ku na mata? To bai shafe ni ba, wannan babu ni a ciki.
Ya ƙarasa magana haɗe da jan dogon tsaki. Ganin ma za ta ɓata masa lokaci ya sa ma bai ƙara tamka mata ba. Ya nufi ƙofar fita yana mai ci gaba da kumfar baki kamar ya ari bakin kare. Tana gani ya fita ta ɗauki wayarta ta yi dialing ɗin digit number Sultan, ta kara wayar a kunne. "Hello, yaro na, na san kana cikin garin nan, na roƙe ka, ka dawo gida, ina so magana da kai." Ta ƙarasa magana kamar ma za ta yi kuka. Zaman ta ke da wuya guest ɗinsu su uku suka shigo, kowace da shigar English dress. Sun yi matuƙar kyau, da ka kalle su ma ka san ita ta haife su. Tima ce ta fara magana cikin sanyin murya ta hanyar cewa, "Mamma, ki ji tsoron Allah, ki tuna fa za ki mutu fa, za ki kuma riske abin da kika aikata yana jiran ki a kabarin ki. Ya Aliyu da yana ɗaki da ya Aliyu ɗin da kika haifa da kanki a cikin cikinki, mamma, I don't know why da ba kya so ya aure, kullum ƙara masa tsoron mata da tsanar su kike yi. Na rasa ma me ribar ki na yin haka. Idan ma huɗubar shedan kike bi, to zai kai ki ne ya baro ki." Har Tima ta dasa aya a zancenta, mamma tana kallon ta. Girgiza kai mamma ta ce, "Allah ya yaye miki wannan ciwo Tima. Kina ɗauke da wannan lalura, wa zai aure ki?" Turo baki Tima ta yi ta firfito da idanuwanta. "Enough mamma. Ya kamata fa zuwa yanzu fa ki daina danganta ni da ciwon hauka. Ni lafiya ta kalau. Bana ɗauke da kowane irin cuta. Kawai dai ina ƙara tunatar da ke ɗin, ki dinga tunawa da mutuwa ehen." Abin da zai baka mamaki, sauran guests ɗin biyu kamar ma babu su a cikin sitting room ɗin. Kowace ta mayar da hankalinta ne akan wayarta tana operating kawai. Mun ma ta juya ta kalli guest ɗin ta ce, "Zizi, na'am? Yau Tima ta yi taking medicine ɗinta kuwa?" "Hmm? Ban sani ba mamma, saboda ba tare muka yi breakfast ba." Minat ce ta ɗago ta dubi mamma ta ce, "Ta sha." Tima ta yi karab ta ce, "Ban sha ba. A sink na zuba. Na flushing, shege ya tafi." Cikin tausasshen harshenta mamma ta ce, "Saboda me baki sha ba Tima? Kin kuma san irin illa da rashin shan magani yake haifar miki fa." Tima ta ja tsaki haɗe da wulga mata rara. "Ai na faɗa miki ba zan ƙara sha ba. Tausayinki nake ji mamma, saboda akwai ranar ƙin dillanci, ranar da zaki ga ki gama komai da komai naki. Muddin ma mamma baki tuba ba, wallahi kika koma ga Allah, idan ma kin mutu wallahi sai an jefa ki wutan jahannama. Ga ki ga Fir'auna." Ya salam. Tima, ni kike faɗawa ka? Ga ni ga Fir'auna? Mamma ta faɗa tana turo tana ƙara zaro idanuwanta waje. "Amma ba yin kanki ba ne, shedanun aljanun da suka tare a kanki ne suke sa ki ko?" Murguɗa baki Tima ta yi tana hararan mamma ta ce, "Ba wani aljani da nake tare da shi, wallahi ni lafiya ta kalau." Mamma ta fashe da kuka tana cewa, "Ya Allah ka ba wa yarinyar nan lafiya, in ma banda sharrin jinni, yarinya wacce ta na haifa a ciki na take zagi na ina mazaunin mahaifiyarta." Minat ta miƙe tsaye ta riƙo hannuwan Tima ta ce, "Zo mu tafi little sister, ki sha maganin ki ko? Kin ga gashi nan ga yanayin ki ma gaba ɗaya ya nuna kina cikin damuwa, kin ga har kin sa mamma kuka." Zizi ta ce, "Gara ma ki ja ta ku tafi yanzun nan sai su ɓata mamma mood. Yanayi na ma gaba ɗaya ni za ta ɓata min wallahi. Da Allah ja ta ku tafi." Minat ta yatsa ne fuska haɗe da kwaɓe baki ta ce, "Mu je kin ji ko ƙanwata?" Janyo ta ta yi suka nufi bedroom. A daidai lokacin Aliyu ya shigo sanye da farar shadda, fuskar shi a murtuƙe. Kallo ɗaya Zizi ta yi mishi ta ɗauke fuska. Da ƙyar dai ta buɗe baki ta gaida shi saboda ta san halinsa ba lallai ba ne ba ma ya amsa gaisuwar tata. Ya amsa ko bai amsa ba, ita kan ta yi ta miƙe kuma ta yi abin da ya kamata. Ta ba ma ƴan uwanta wuri. Mamma na ganin shi ta fara rawar jiki. "Zo nan yaro na," ta faɗa tana miƙa masa hannu a alaman ya zo kusa da ita. Ya kalle ta hannun nata ya ɗauke fuska ya nufi two-seater ya zauna yana yatsune fuska kamar ma an ce mishi ya zauna dole ba wai a ransa ba. Mamma ta gyara zama tana fuskantar shi. "Yaro na, daɗin ka fa ya ce wannan karon sai yayi maka aure, baya buƙatar amincewarka." Ta ƙarasa magana tana kallon yanayinsa. Tsawon lokaci ya ɗauka yana jujjuya zoben yatsan shi kamar ma ba zai yi magana ba. Sai da ya tsotsi lower lip ɗin shi cikin sanyin murya ya ce, "Ni fa ba na son aure kwata-kwata a rayuwata. Ban taɓa kallon wata ƴa mace na ji ina sha'awarta ko son ta, asali ma tsoron su nake. Please mamma, dan Allah ki ganar da daddy ya haƙura da zancen auren nan, bana buƙata. Ko yanayin business ɗina ma kaɗai ma ba zai bani na ba wata mata wata mace kulawa ba, ballantana kuma mata. Duk wani business na daddy ni kaɗai nake handle ɗin shi. Sauƙi na ɗaya shine Uncle Suraj yana taimaka min.
Ni kaina ma bana da hutu, yaushe ma nake da lokacin wata ƴa mace? Ya ƙarasa magana yana squeezing ɗin face ɗin shi. Mumma ta sake ɓoɓɓoye murmushin daɗi ta ce, ba abin da ban faɗa masa ba, babu abin da ban gaya masa akan ka ba. Ya kafe akan lallai sai ya yi maka aure. Na rasa dalilinsa na sanya maka auren dole. A wannan zamani ko mace ma ana mawa auren dole ne? An daina yi musu auren dole mata saboda kai ya waye, balle irin ku. Kai a ce ne dan Allah za a ma auren dole? Ta ƙarasa magana tana girgiza kai. Shiru Aliyu ya haɗe da lumshe manyan idanuwansa. Umma ta ci gaba da cewa, shi aure fa lokaci ne da shi. Ni a gani na lokacin aurenka ne bai yi ba, bai kamata kuma a takura ba. Mahaifinka ya ki fahimta ta cewa kai bai kamata ma a nema maka aure yanzu ba. Ka tsare kanka, baka neman mata. Na rasa ma hujjan Alhaji na cewa akan lallai lallai sai ya maka aure. Tsoro na ɗaya, yaro na, ban san wace irin yarinya ma da zaka aura ba, ban san ya take ba. Matan zamanin nan fa ba kowace mace ke da imani ba. Yadda mahaifinka yake da tarin dukiya kuma kai kaɗai ne ma ɗansa namiji, duk wacce ma ta aure ka ba don Allah za ta aure ka ba. Burinta mahaifinka ya mutu ku gaji dukiyarsa. Ita kuma ta kashe ka ta mallaki dukiyar ita kaɗai. Kar ka yi mamaki ma hatta ni ƴan uwanka sai ta kashe mu. Jin abin da ta faɗa ya sa Aliyu saurin buɗe idanuwansa yana kallo. Yana kallon ta, gani yadda yake kallon ta yasa ta fara kukan munafurci, tana cewa, Allah kaɗai ma ya san abin da zai faru a nan gaba. Ni wallahi ba na son wannan aure. Ban san ya rayuwa za ta kasance ba matuƙar kai wannan aure. Umma, please stop, stop, ba na so kina kuka, stop, ba na so kina imagination ɗin mummunan abu a kaina, don Allah ki bari. In fact, ba ni kaɗai ba ne ɗan masu arziki, duk sauran mata ba su kashe su ba sai ni. Ki saki ranki mumma, ba abin da zai same ni. Ba za ka gane ba ne Ali, duk lokacin da na kwanta barci sai na yi mummunan mafarki a kanka, whatever, ya faɗa yana taɓe baki. Shi fa har ga Allah fa ya fara gajiya da tsoki burutsun mamma, saboda ya kawo ƙarshen zancen nata ya ce, "Mamma, ba kowane mafarki ba ne ba fa yake zama gaskiya." Wa ya gaya maka? Mamma ta faɗa tana zare idanuwa, ga ta da manyan idanuwa, tabarakallah masha Allah. Har ma ta karkace baki za ta ci gaba da zuba, ya katse mata hanzari ta hanyar cewa, "Please mamma, I have some to work to do." Murmushin dole ya haɗe da cewa, "Tashi da Allah ka tafi board. You better think what I am saying clearly." "Yes mamma," ya faɗa yana miƙewa da sauri-sauri ya nufi apartment ɗin shi tun kafin ma ta sake tsayar da shi da wani zancen nata. Adamawa Yola. A hankali take tafiya yayin da take fitowa daga Chief Magistrate Court 1. Hannunta na dama riƙe da black coat ɗinta, yayin da ɗayan hannun nata kuma riƙe da handbag ɗinta. Duk da ta yi winning ɗin case ɗin da take wakilta, amma fuskarta babu alaman walwala ko kaɗan. Sai tafiya take tana rangaji kamar ma mara lafiya, yanayinta kamar ma wacce ma bata da lakka a jiki. Barista Barkindo kenan. Ta ji an kwala mata kira ta bayanta kuma. Jin muryar wacce ta kira ta yasa ta tsaya cak ba tare da ta juya ba. Ƙarasowa Barista Zara ta yi, fuskar ta cike da mamaki ta ce, "What wrong with you? How could you leave the court bayan ma kin san we shall talk Barista Jamil about the original document da ke a hannun shi? Oh my God." Ta faɗa tana dafe goshi tsawon 16 seconds ta ɗauka dafe da goshi kafin nan ta ce, "Please dan Allah Barista Ladan, I really want to go home. Za ki iya karɓa a wurin shi sai ki ba wa clients ɗin." "Shikenan, bari na je, amma da Allah ki jira ni a mota, za mu yi magana, okay?" Ta faɗa haɗe da ci gaba da tafiya wurin da ta yi parking ɗin motar ta ƙiran Range Rover Elegance 2019. Tun kafin ma ta ƙarasa ta yi unlock ɗin motar da remote da ke a haɗe da key kaki ɗin. Backseat ta buɗe ta je ta jefa coat ɗinta. A maimakon ma ta shiga motar, sai kawai dai ta jingina jikinta a jikin mota. Ta yi holding ɗin hands ɗinta a ƙirji. Tana kallon mutane da ke kai kawo a harabar kotun. Ba ɗauki dogon lokaci ba ta hango Barista Zara Ladan ɗin har ta ƙarso, ba ta ɗauke idanunta daga kanta ba. Isowar Barista Zara Ladan ya yi daidai da tana lumshe idanuwanta, daga bisani ta buɗe su, kaki ta miƙa mata ba tare da ta yi mata magana ba. Barista Zara ta karɓi kaki ɗin saboda ma ta fahimci ma meye ƙawarta take nufi a kanta. Sitting direba ta zauna yayin da Barista Barkindo ta zauna gefenta, har ma a lokacin da damuwa akan fuskarta. Sai da Barista Ladan ta kalle ta na wasu 'yan daƙiƙu kana ta girgiza kai sannan ta ja mota. Bayan sun hau titi, Barista Ladan ta dubi Barista Barkindo sosai sannan ta yi concentrating ɗin tuƙi da take.
Wai dan Allah me ke damun ki, babes? Na ga tsananin damuwa fa akan fuskar ki. Barista Barkindo ta ɗan ja tsaki tare da sauƙi a jan zuciya ta ce, ke bari dai kawai, wallahi yau kwata-kwata ma bana cikin natsuwa. Allah ne kawai ma yake yasa ma zan yi winning wannan case ɗin, amma wallahi bana cikin natsuwa ta. Gaskiya ne, amma me ke damun ki dan Allah? Ta ɗan gyara zamanta ta fuskanci Barista Ladan sosai ta ce, abubuwa da yawa. Za ki yadda idan na ce miki a daren jiya ban rintsa ba? Yadda na ga rana wallahi haka na ga dare. Sai juyi nake yi akan bed har asuba. Gaba ɗaya Barkindo ya ɗaga min hankali. Har ma na rasa ma inda zan saka kaina. Dan waigowa Barista Ladan ɗin ta yi, ta zuba wa Barista Barkindo da idon gani take yadda damuwa ta ƙara bayyana akan ƙarara akan fuskarta. Ita ma fa sai ta ji ma gaba ɗaya babu daɗi saboda amintaka da shaƙuwa da ke tsakaninsu. Ta samo asali ne tun suna yara. Ta nisa tare da girgiza kanta ta ce, ko baki faɗa min ba, na sani babes, saboda the whole week ɗin nan ba kya cikin hayyacinki, nishaɗi da walwala sun ƙaura a gare ki. Na zuba miki ido ne kawai na gama karantar ki. Na buƙaci na san abun amma sai na baki lokacin. Now tell me, what's exactly wrong with you? Sassanyen ajin zuciya Barista Barkindo ta sauke, sannan ta ɗan yatsa na fuska wanda ɗaya daga cikin ɗabi'unta ne. Wanda wasu mutane ma masu ƙarancin fahimta suke mata kallon tana da wulaƙanci. Ta ce, wallahi babes, komai ya dagule min. Ke, ki taimaka min dan Allah da shawara. To ina jin ki, cewar Barista Ladan. Shin ko kin san yau za a zo neman aure na daga Abuja? What? Are you serious? Sake yatsa na fuska ta yi fiye da farko tare da ɗaga girar idonta. Babes, ba kya da kirki. Shine sai yanzu ma kike faɗa min? I knew babes. Za ki ce haka da farko. Ban ɗauki abun da muhimmanci ba ne, sai gashi abin is getting serious, but I am sorry. Shikenan babes, na haƙura, amma yaushe dan Allah ki kai boyfriend da ban sani ba? Da zan yi boyfriend, you are the first person da zaki fara sani. Babes, I am confused. Kin ƙara jefa ni a duhu, don Allah faɗa min, fito da ni fili. Taimaka don Allah ki fito da ni haske, yi haƙuri. Baris murmushi Barista Barkindo ta yi wanda ma ya ƙara kyakkyawan fuskar ta kyau. Ma'abociyar ƙwarjini sosai. Ta ce, Barkindo. Barkindo ne min miji. What? Barkindo kuma? Oh my God. That's all. Wallahi that's all man ba? Ba zai bar mutane su huta ba. Mutum ya tsufa amma sai damuwa. Maƙe ka faɗa Barista Barkindo ta yi alamar ma ni wallahi shi na gani. Abun takaici ban san waye mijin ba, kuma ma aure wai ba zai wuce 2 months ba. Ka cap ɗijan. Lallai this time Barkindo ya zo mana da babban al'amari. Amma babes, me mafita to? I don't know. Babes, ki nema mini mafita before zuciyata ta buga na mutu. Kin san kuma idan ma zuciyata ta buga babes, mutuwa wallahi zan yi. Ta ƙarasa magana cikin kalar tausayi. Kana kallon ta kasan tana cikin damuwa. Dariya Barista Ladan ta yi ta ce, kwantar da hankalinki ƙawata, kamar kin yi baƙo ya mutu. Ta ja ɗan siririn tsaki. Da a ce baƙo zai mutu ai da sai na fi kowa murna da farin ciki. Kin ga abun da ya zo min da sauƙi. Wani baƙo? Wani baƙo ma kike ma fatan mutuwa? Wanda zai zo neman aure na mana. Wallahi tallahi ina masa fatan mutuwa. Sosai Barista Ladan take dariya sai da ta yi mai isar ta kafin ta ce, best please dan Allah mu koma zancen mu na farko. Kar ki fasa min ciki da dariya. Shiru suka yi na ɗan lokaci kafin Barista Ladan ta ce, ba za mu yi saurin yanke hukunci akan lamarin ba ƙawata, har sai mun haɗu da shi. Idan ya yi miki falillahi alhamdu, idan kuma bai miki ba shikenan, idan kuma bai ba fa? Barista Barkindo ta faɗa tana mai kafe ta da ido. A lokacin ne za mu nema ma kanmu mafita, sai mu kore shi cikin sauƙi kamar yadda muka yi wa na baya. Ba za ki gane ba ne Zara, wannan karan har rantsuwa Barkindo akan lallai sai na karɓi mutanen nan, sai na karɓi mutumin a matsayin mijina wanda za a kawo. Kin gane? Kin ga inda zancen yake. Maganar mu kore shi ma to bai taso ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san abun ya kai haka ba, ban san zancen ya kai haka ba. Yanzu dai mafita guda ɗaya ta rage man, dole ne mu duƙufa addu'a da sadaka. Allah ya yi mana kyakkyawan zaɓi, domin dai shi kaɗai ya san abin da zai fi dacewa da bawansa, kuma wanda ya tabbatar da cewa hakan shine daidai. Haka ne babes, amma dan Allah wallahi mazan nan suna bani tsoro. Ko zancen aure bana so ana yi min, sai gashi kwatsam lokaci ɗaya ban sani ba, ban yi zato ba, ban yi tsammani ba, abun ya riske ni. Ki daina jin tsoro Minal, saboda ba duka gaba ɗaya mazan ɗin suka taru suka zama suka ƙara lalacewa ba.
Har gobe akwai nagari a cikin duniya, sannan kuma akwai ɓata gari. Na tabbatar miki da wannan. Bari kawai Zara. Ko iyayenmu kina kallon yadda suke gwagwarmaya da halin ɗiya maza, balle mu da muke tasowa. Wallahi da iyayena su kalle ni. Kin san Allah? Wallahi da iyayena za su sa ido su kalle ni kuma su ƙyale ni, da zan iya riƙe kaina ba tare da na yi aure ba har abada. Allah ya kiyaye bis, bana miki fatan ki ƙare rayuwarki haka ba tare da kin yi aure ba. Ni ma na kalli 'yan jikokinki. Barista Barkindo bata san lokacin da dariya su buce mata ba. Ta ce ke Zara, ba ma 'ya'yana ba. Ehen. Ita ma ta faɗa tana tata dariyar. Nan take Barista Barkindo ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, damuwar da take ciki ta ɗan ragu. Shi yasa ma bata da ƙawa da ta wuce Zara, saboda duk lokacin da ta shiga matsala ita kaɗai take tunkaro ta kuma ta warware mata matsala. Haka suka ci gaba da tattauna zancen har ma Barista Zara ta isa ƙofar gidanta. Nan suka yi sallama, Barista Barkindo ta ja motarta ta nufi gida, zuciyarta wasai babu alaman damuwa a tare da ita. To, ma saurare za su ce na kama tafiya a cikin labari ba tare da na tinkari ko ina ba, duk da dai na san masu ganewa sun fara ganewa ina ne muka dosa. Waiwaye adon tafiya. Wane ne Aliyu? Aliyu Muhammad Ardo shine cikakken sunan shi, fari ne tas, mai matsakancin tsawo, yana da dogon hancinsa daidai gwargwado akan zagayayyen fuskar shi ma'abociyar ƙwarjini. Aliyu miskili ne na bugawa a jarida Daily Trust. Shiru-shiru yake, baya so yayi doguwar magana, yana da zafin zuciya matuƙa, ga saurin fushi da kamar shi fa kamar kububuwa yake tsabagen fushin. Aliyu sunan kakan shi na wajen uba ya ci, shi yasa ma ake kiran shi da Sultan. Mahaifin shi Alhaji Muhammad Ardo haifaffen garin Yola ne. Ya yi ilimin addini da na boko, sai dai fa boko ya fi ƙarfi sosai, shi yasa ma ya dusashe na addini din ya batar da ita. Alhaji Muhammad Ardo mahaifin shi Aliyu Ardo a wancan lokaci mai arziki ne sosai, ya yi suna har a kudancin Najeriya. Ƙarin abin ga kuma sarauta da yake da, yana da matan aure har guda huɗu da sadaka da guda uku. Ai, da sadaka na faɗa ko? Guda huɗu da sadaka guda uku. Shi yasa ma yake da tarin 'ya'ya har 32. Muhammad Ardo mahaifiyar shi Fatima ita ce mata ta biyu, tana da 'ya'ya bakwai. A halin yanzu uku sun mutu, saura huɗu, sai ɗan kishiyarta Suraj wanda take riko. Mahaifiyar Suraj ta rasu ne tun daga haihuwar shi. A lokacin Fatima tana goyon Muhammad, sai ta karɓi Suraj ɗin ta ci gaba da shayar da shi. Idan ma ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa sani ba ita ce ta haife shi ba. Muhammad shine ɗanta na uku. Alhaji Aliyu ya mutu kusan shekaru 25 da suka gabata a baya da rasuwarsa. Matan shi da sadakun shi da wasu daga cikin 'ya'yansu sun rasu. Mahaifiyar Muhammad tana ɗaya daga cikin matan Ardo da suka rasu. Duk da haka da yake akwai tarin jikoki, shi yasa ma har yanzu family ɗin yake da yawa. Alhaji Muhammad Ardo ya yi karatun boko sosai wanda har ya kai shi da zama ambassador a England. A lokacin matar shi ɗaya Maryam, tsawon shekaru 15 da aurensu, Allah bai bata haihuwa ba. Da suka dawo Najeriya na ya shiga business har ma ya yi nasarar buɗe kamfani da dama a arewaci da kudancin Najeriya, kamfanunnuka da yawa. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗin Najeriya. Yana da gidajen man fetur bila adadin da manya-manyan malls a Abuja da Lagos. Alhaji Muhammad Ardo mutum ne mai kafirin neman kuɗi, shi yasa ma ɗansa Tilo Aliyu ya gade shi. Ba abin da ya sani illa neman duniya. Lokacin da Alhaji Muhammad Ardo ya dawo daga Ingila ya haɗu da Zaituna wanda ma ƙanin shi Suraj ya haɗa ta da shi. Zaituna cikakkiyar 'yar duniya ce mai lasisi a hannu. Asalinta 'yar ƙasar Nijar ce, iyayenta sun mutu tun tana da ƙarancin shekaru. Hannun ƙanwar mahaifinta, ƙaunar mahaifiyarta, mahaifinta ko mahaifinta? Eh, ƙanwar mahaifinta Adama ta taso. Ba ƙaramar azaba ƙanwar mahaifin nata take gana mata ba. Adama muguwa ce ta ƙarshe. Lokacin da Zaitunan ta kai shekaru 15, ta aurar da ita ga wani tsoho mai mata uku, ta ce ita ce ta cikon ta huɗu. Tun daga lokacin rayuwarta ta ƙara shiga garari saboda mijin nata Rudda ya ma fi Adama mugunta nesa ba kusa ba. Dukan mata yake kamar ma ba zai bar su da rai ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Adama ta bashi aurenta, don ta san ma azaba za ta sha ba kaɗan ba. Ga kuma matsalolin kishiyoyi, kasancewar ma sun fita shekaru, sai su dinga haɗe mata kai. Kullum sai sun ƙulla mata makirci da Rudda zai dake ta. Sai ta dawo tamkar ma taɓarya kirɓa kowa dai kamar taɓaryar kirɓan sakwara ne ko sakwara.
Tamkar taɓaryan kirɓan sakwara saboda duka. Ana cikin haka ta samu ciki, duk da cikin nata ma da take ɗauke da shi bai fasa lakaɗa mata duka ba. Cikinta yana da wata 7 ya dake ta kamar ma yadda ya saba, hakan ne yasa ta haifi ɗan bakwai ne. Ɗa namiji yaro yana da wata 1 kacal a duniya. A tsakiyar dare Rudda ya neme ta ta ƙi yarda, ya rufe ta da duka, sai dukanta yake tana ihu. Duk yawan matan gidan da gayyan 'ya'yansu ba wanda ya kawo mata ɗauki. Da Rudda ne ya gaji da dukan nata, sai kawai da ya shaƙe mata wuya, sai ƙaƙarin mutuwa take. Ganin zai kashe ta a banza yasa ta shiga lulluɓe abin da za ta shiga lalube abin da za ta ƙwace kanta da shi. Cikin sa'a ta ci karo da wuƙa da wuri a ƙugun shi. Cikin zafin nama ta zaro ta ta cikin kuɓe, ba tare da dogon tunani ba ta dama masa a ciki. Ya faɗi ƙasa yana ƙugi, tana ganin yadda jini ke malala yasa ta buga ihu ta fice da gudu ta nufi ɗakunan kishiyoyinta tana neman taimakon su. Ganin halin da mijinsu yake ciki suka fara ihu, yayin da 'ya'yansu suka rufe Zaituna da dukan mutuwa. Allah ya taimake ta ta ƙwace daga hannuwansu ta ɓalla da gudu, bala'i yayi yawa, haka take gudu. Ba ta ko bi ta kan kowanne, haka kawai bata bi mata kan yaronta ba. Wannan shine sanadiyan zuwanta Najeriya. Da farko dai Lagos ta fara zuwa, yadda ta yada zango a nan ta haɗu da ƙawarta Dijama. Suna aikin wanke-wanke wurin wata bayarba mai sayar da abinci. Ganin yadda Zaitunan take da kyau da diri yasa maza suka fara neman ta da lalata. Da farko ta ƙi amincewa, sai da Dija ma ta yi mata huɗuba sannan ta amince. Sannu sannu idanuwansu yana buɗewa suna ƙara wayewa da tafiya, sai da tafiya ta yi nisa suka koma gidan karuwai suka kama ɗakin. Cikin lokaci ƙalilan Zaituna ta zama kasurgumar karuwa. Shekaru sun ja sun tafi, customers suka fara yi musu wuya, sai suka yi ƙaura zuwa garin Kaduna. A nan ne ta haɗu da Alhaji Samba, ya nuna yana son ta da aure, nan take ta amince. Dija ma ta nemo wani malami ya zama waliyin Zaituna, aka ɗaura musu aure ta tare a gidan mijinta Alhaji Sambo. Ana ta gajeren tunani tunda ta tafi uwar gida, tunda dai ita tafi uwar gida kyau, nesa ba kusa ba, dole ita ce mowar gida. Da yake uwar gidan Alhaji Sambo ita ma ba kan wallasa ba ce, ta tsare gaba ta tsare baya, shi kanshi Alhaji tsoronta yake saboda bata bar shi a banza ba. Zama ya ƙi daɗi tsakanin Zaituna da kishiyarta. Ita da kanta ta nemi Alhaji Sambo ya sake ta, sai da suka kai ruwa rana kafin nan ya amince ya sake ta ɗin. Bayan ta kashe aurenta da Alhaji Sambo, ta ji ba za ta iya komawa ba ƙazamar wato sana'arta ta karuwanci, ta ja jari da kuɗin da take tarawa a asusunta na banki. Ta shiga safaran tufafi na mata da na zamani da na maza daga Dubai. Ganin hakan ya sa ƙawarta Dija ma ta watsar da karuwanci ta yi aure. Lokacin ta auri wani Alhaji Yusuf da ke zaune a garin Abuja. Wannan shine dalilin Zaituna na sake ƙaura zuwa babban birnin tarayya Abuja. Ta nemi gida a unguwar Garki ta kama haya. Yayin da mijin Dija ma ya bata jari mai kauri ta zuba a kasuwanci. Zaituna cikin ɗan lokaci ƙanƙani suka buɗe manya-manyan shaguna har guda biyu. Lokaci ya miƙa sosai har ma Dija ma ta kai ga haihuwa. Wannan ne ya saka wa Zaituna tunanin sake yin aure. Kwatsam Allah ya haɗa ta da Suraj Ardo. Da farko ya nuna zai aure ta. Ko ya aka yi auren ya juye kan ɗan uwan shi Muhammad Oho, wato Alhaji Muhammad Ardo. Aminan juna ne, ko in ce amini ne a wurin mijin Dijama. Ba tare da dogon bincike ba, ido rufe da zugar Suraj, Alhaji Muhammad ya auri Zaituna. Irin auren nan na bariki, da yake uwar gidansa Maryam mace ce mai haƙurin gaske da kau da kai, sai zaman nasu yayi daɗi. Watan Zaituna 2 a gidan ta samu ciki, ashe ita ma Maryam tana da shi, ɓoyewa ne kawai ta yi ba tare da ta faɗa wa kowa ba. Saɓani Zaituna da gaba ɗaya ma dangin mijinta ba wanda ma bai san tana da ciki ba. Farin ciki a wurin Alhaji Muhammad babu kama kafan yaro, babu kama kafan yaro. Cikin Maryam yana da wata 4 ya bayyana saboda tsananin girmansa, sai lokacin Muhammad ma ya san tana da ciki. Ranar kamar ma zai yi hauka tsabagen murna da farin ciki. Gaba ɗaya kulawarsa da tattalinsa suka koma kan Maryam. Hakan ba ƙaramin baƙanta wa Zaituna yayi ba. Cikin Maryam na da watanni 6 ta haɗu da lalura ta taɓin hankali. Duk wani asibiti na masu taɓin hankali Muhammad ya kai ta, abun ya citara. Dama ciwo bai shiga ba, baya shiga farar ɗaya. Dama ciwo yakan shiga farar ɗaya.
Samun sauƙi kuma sai a hankali. Rayuwar Maryam gwanin ban tausayi, ga ciki ga kuma hauka, koyaushe ƙoƙarin ta gudu take. Ba yadda dangin Muhammad basi ba da shi akan ya kai Maryam mental asibiti, amma ya ƙi amincewa da shawararsu. A ganin shi Maryam bata cancanci hakan daga gare shi ba, ya tabbata da shi ne ya haɗu da irin laluranta ba za ta guje shi ba, za ta zauna da shi har ma ƙarshen rayuwarta. Saboda haka ya zaɓi ya ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da Allah zai ba ta lafiya. Ganin halin da Maryam ta tsinci kanta a ciki yasa Zaitunan ta yi laushi. Ta gano rayuwar ɗan adam ɗin ba bakin komai take ba, ta dawo tana ba ta kulawa ta musamman duk da kowace daga cikin su cikinta ya tsufa. Wani ikon Allah, rana ɗaya suka haihu. Zaituna ta haihu da safe, ɗa namiji kyakkyawan gaske. Yayin da dare na zagayowa Maryam ta haifi ƴa mace, sai dai fa bata zo da rai ba. Ranar Muhammad har kuka sai da yayi ranar suna da Zaituna ya zagayo aka saka masa Aliyu. Daga lokacin haihuwa ta buɗe wa Zaituna, ta haifi Zainab, shekarar Zainab 2 kacal ta haifi Amina, sai auta Fatima. Fatima tana fama da lalura ta shafar jinni, tun tana yarinya take fama da ciwon wanda ma har zuwa yanzu ana nema mata magani. Duk tsawon wannan lokaci Zaitunan ba ta waiwayi ƙasar su Nijar ba da sunan komawa. Ato masu saurare, a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na biyu wanda yanzu aka fara taɓawa, so min taɓi kenan daga cikin labarin mai suna Gidan Raina. Za ku ji yadda abubuwan suka fara tafiya ba tare da ɓata lokaci ba. Ku dai kawai ku danna subscribe a wannan tasha da kuka saurari wannan labari. Kana kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Ya ma sunan tashan? Hausa Awa 24 TV.